To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannunmu kuma da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa. Shirin tattaunawa shirye da kan zuwa muku daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da kan gaito fitattun mutane daban-daban da suka hada da masana harkokin siyasa, tattalin arziki, tsaro, har ma 'yan kasuwa, manoma, sarakuna da sauransu domin tattaunawa akan batutuwa masu muhimmanci da za su ciyar da ƙasarmu Najeriya gaba, wanda kuma ni Umar Muhammad Gombe nake gabatarwa. To kada a sha'afa dai, ana iya bibiyan shirye-shiryenmu a kan shafukar sada zumunta na Facebook da Twitter da kuma YouTube, wanda ana ma iya kallon mu kai tsaye ta kan wato fasahar YouTube ɗin, wato daga nan Kaftan TV Hausa. To a cikin wannan shiri na yau ranar Alhamis a 19 ga watan 1 na miladiya 2023 na sabuwar shekara kenan, mun karɓi bakuncin a wato mashahuran 'yan siyasa. Bari in fara da gefen dama nan, akwai masanin harkokin siyasa kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wato Hassan Sardauna, wanda ya saba shigowa cikin shirye-shiryenmu na wannan gida. A Sardauna, barka da shigowa.
Ana Umar, barka da wannan lokacin.
To madalla. Sai kuma daga nan hannuna na dama akwai shi ma fitaccen ɗan siyasa ne kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wato Honorable Habib Gajo, wanda shi ma za mu tattauna da shi a cikin wannan shiri na yau. Honorable, barka da shigowa.
Malam Umar, barka da
To masha Allah. To sai ku gyara zama domin jin wato yau maudu'in namu shine za mu tattauna akan abin da ya shafi tufka da warwara na hukumar zaɓe ta INEC, cewa da farko tana bugun ƙirjin cewa za ta iya gudanar da wannan zaɓe duk da barazana da ake samu na wato rashin tsaro a wasu sassa na ƙasar nan, amma daga bisani kuma sai ta karaya, inda har ta ma shelanta cewa akwai yiwuwar ta ɗage wannan zaɓe kuma ta soke shi saɓanin lokaci ko wato ranakun da aka tsara za a gudanar da zaɓen. Kwatsam kuma bayan cece kuce mai yawa sai ta sake juyowa kuma sai ta nuna cewa za ta iya gudanar da zaɓen. To za mu yi duba ne akan wannan muga ta ina gizo ke sakar. Bari in fara da kai, Sardauna. Ita wannan hukumar zaɓe za a iya cewa tukun farko tufka da warwara ne, ko kuwa dai akwai abin da ta hanga yau ta ce za ta iya, gobe ta ce ba za ta iya ba, sannan yanzu ma abin da wasu 'yan Najeriya ke cewa babu tabbacin ma gobe kila ta sake fitowa ta ce ba za ta iya ba?
Ba na farko dai abin da nake so kowa ya gane ne ko kuma ya sani shine ita hukumar INEC hukuma ce mai zaman cin gashin kanta. Tana da 'yancin faɗin abin da take ganin shine daidai ko ba daidai ba, irin duk sanda ya kamata ta faɗi haka. Hukumar INEC da kanta ta tabbatar da cewar duk wasu abubuwan da ya kamata gwamnati su bata, gwamnati ta bata. To sai yanzu da take maganan ko tsaro a wasu wurare, ai bata ce duk Najeriya ba. To amma irin yana iya shafan kila Najeriya saboda yawan inda wurin ya shafa. To amma akwai lokutan da wasu jihohi suka waye gari suna cikin irin wannan yanayi na firgita da rashin tsaro. Wayannan jihohin abin ya munana a irin jihohin Yobe, Borno da kuma Adamawa. Amma duk da haka an yi zaɓen. Domin idan ka haɗa wannan ƙuri'un jihohin nan guda uku, sai ga sun kusan kamo na yankin da yake yankin jihohi mafi kudu maso gabashin Najeriya, wato jihohin Ibo.
To amma abin da ya fi ingantuwa ko tabbatuwa, ita gwamnati ta tabbatarwa da mutane cewar ai lalle ilaiha kafin a je zaɓe za a samu sauƙin tsaro da makamantansu. To a wasu yankunan kana iya ganin haka ya bayyana, ba abin mamaki ba ne. To amma a wasu yankunan kuma irin abin ya ta'azzara, irin wannan yankin da ake magana a kai, wadda ko jiya sun ko shekaran jiya ne na ga sun kona wani ofis din na ita hukumar zaɓe ta jiha a wata ƙaramar hukuma a jihar Enugu. To wannan yana nuna cewar ba a yi ƙasa a gwiwa ba. Sai ma abin da ya fi ta da hankali, daga lokacin da aka fara, kafin su ambaci wannan maganan da a ran da suka ambaci wannan maganan, suna faɗin an ƙona ofisoshin zaɓe daban-daban daga ƙananan hukumomi zuwa na gunduma da jiha sun kai 40. To a inda aka ƙona ko aka lalata ofisoshin hukumar zaɓe da ya kai 40, kaga akwai matsala. Akwai matasa da suka taso, maza da mata, wanda ya kamata wannan shekaran da za a yi za su yi zaɓe. To sai ya zamanto sun je sun yi rajista sabuwar katin zaɓe, suna jin daɗi, kuma suna ganin a dokan da ta ba su dama na 'yancin zaɓen wanda suke so, a shekarunsu Allah ya kai, kuma doka ta tabbatar da haka, har gashi sun je sun yi kati. To kwatsam sai aka waye gari sai suka ji INEC na ana faɗin wannan maganan, ko kuma suna zaune sai suka ga a ƙananan hukumomin da suke ofisoshin wannan hukumar zaɓen an je an banka musu wuta, an ƙona, an lalata. To kaga ba su da damar yin wannan zaɓen. Kaga a nan wurin an tauye haƙƙinsu na zaɓen wanda suke so. Ga murna kenan, amma ya koma ciki. To abinda nake so in ce, in kana maganan magana ne kwan gaba kwan baya a harkan hukumar INEC, to ita wannan ma ai ba ta yin kwan gaba kwan baya.
Kamar ta
Ta baya wanda ma ana zaune lafiya. Labari ba wanda baka ji akan abin da baka tunanin ana cikin zaɓe sai a ɗauke a ɗage. An yi wannan a lokutan baya ya fi sau tarin mashuki. To amma ko da aka yi wa'annan ake rikice-rikicen Boko Haram da makamantansu, ai mutanensu sun yi zaɓe. Kuma da suka yi zaɓe, ina son ka san da cewar babu abin da ya faru. Me yake faruwa shine an zo inda ake cewa ID camp ko, to an kawo musu kayan zaɓe a wurin, kuma sun yi zaɓe, irin alhamdulillahi sun zaɓi wanda suke so da shauransu. To wayancan ma ba sa cikin ID camp, suna gidajensu kawai. Zaɓen inda a ofisoshin hukumar zaɓe suke nan ake zuwa ana lalatawa. Wannan shine abin da yake faruwa, kuma dole ya ɗagawa ɗan Najeriya hankali. To amma abin da yake faruwa, ko inconclusive da ake yi, sai an duba bambancin abin da kai ka ci zaɓe da shi ka kada ni da wanda aka soke ya kai gibin wannan. Idan ya fi, to dole a je inconclusive. To shi wannan ana duba yawan ƙuri'un ne za su iya shafan abin da idan an yi zaɓen da waɗanda ba ake tunanin an yi rajista ɗinsu ba su yi zaɓe a wannan yankin, zai iya shafan yawan ƙuri'un da ake so a Najeriya. Idan kuma har haka zai faru, to dole ne ita hukumar zaɓe hankalinta ya tashi, ka ji tana tuntuɓen harshe. Ba kuma laifinta ba ne, domin menene laifinta a ciki? Ai ba haƙƙinta ba ne ta baka tsaro. Haƙƙin da ya rataya a wuyansu shine ta gudanar da zaɓe, ta tabbatar ɗan Najeriya ya samu kati wanda ya isa yin zaɓe, tabbatar ɗan Najeriya da katin zaɓensa ya lalace ko ya sauya muhalli wurin zama, ya je ya sauya ya kuma samu. To kuma tun da ta yi haka, to kaga kenan ita ba haƙƙinta ba ne. Yawa, ita abin da take tsoro, ga abin da take tsoro, kila ta bayan gida an ce a Umar, kwantar da hankalinka, in dan wannan ne za mu ba ku tsaro.
To bari in je ga Honorable Gajo. Ba zai zama kamar kalaman da Sardauna ya yi ba, zai zama kamar riga malam masallaci ba a ce tunda ita hukumar zaɓe huruminta ne kawai ta gudanar da zaɓe, ba tsaro ba? Ba riga malam masallaci ba ne ko kuma katsalandan ta shiga abin da bai shafe ta ba, ta ce saboda matsalar tsaro ba ba za ta iya gudanar da wannan zaɓe ba, sannan daga baya kuma ta zo ta sake bawa Najeriya, 'yan Najeriya tabbacin za ta iya?
To, alhamdulillahi, kamar yadda Sardauna ya faɗa cewa hukuma ce mai zaman kanta. Wannan a takarda ne ko a rubuce ko a baki?
To a ƙarƙashin wa take?
Tana ƙarƙashin gwamnati ne a zahirance, ba a baki ba, ba a rubuce ba.
Amma an ga yadda take kada Ko ba kadawa ba, tana gudanar da zaɓen da yake kada waɗanda ke riƙe da
Wato ba shi ake nufi ba. Shi zaɓe ai wannan ƙuri'an jama'a ne, 'yancin jama'a ne su kawo canji.
Menene illolin da suka hana ta zama mai zaman kanta?
Yawa, kwamishinoninta da shi kanshi chairman na hukumar, duka gwamnati take naɗo su ta kawo ta kai majalisa a tantance a naɗa su.
INEC. Haka ne.
Na farko kenan. Kudaden da yake shigo mata dole ta wurin gwamnati ne, baya shigo mata ta wurinta.
Ba ita ke samar da kuɗaɗen
Ba ita take samar da kuɗaɗen ba, kuma ba ta samun first line charge, abinda ake wanda yake zuwa direct daga
asusun gwamnati.
Asusun gwamnati. Bayan haka, shi yasa kake gani gwamnati tana katsa landan a cikin harkokin Hukumar zaɓe.
ita hukuma.
Duk da ba yau aka fara ba. Mun gani a lokacin Jonathan da Sambo Dasuki ya je Chatham House, bai yi magana ba ma wadda ya sani, ita kanta hukumar zaɓen bai yi magana da ita ba. Ya je Chatham House ya ce dole ne a ɗaga zaɓe saboda tsaro, wadda aka ɗaga. A 2019 shi ma mun gani ya ce za a ɗaga, ba za a ɗaga ba, za a ɗaga, za a yi zaɓe, za a yi zaɓe. Ana gobe zaɓe aka ɗaga zaɓe. Mun ga wannan, ka gane ai. So wannan ya nuna cewa ba ta da 'yancin kanta da ake faɗa.
Eh, to amma idan matsala ta shafi rashin tsaro?
Yawwa, to a nan ne gizo yake sakar. Wato huruminta bai tsaya kadai a gudanar da zaɓe ba, dole sai ta samun mazaɓen tsaro, don da tsaro ne ake yin zaɓen. To ita matsalar da hukumar zaɓe take da shi ba ma kamar ta wannan Professor Mahmud ɗin nan. Duk tsare-tsaren da yake yi baya yi da jami'an tsaro, sai ana jajiberin zaɓe sai su kira taron masu ruwa da tsaki su ce za a yi zaɓe kaza kaza. Lokacin ne za su nemi mutane da za su je akwatuna da collation center don su, kamar yadda na faɗa, tsare zaɓen da sakamakon zaɓen.
Wato tana fafe goranta Ne ranar tafiya.
Amma idan tana yin tsare-tsarenta da rundunar 'yan sanda wadda suka san lungu da saƙo, suka san wurin da yake da zaman lafiya ko wurin da 'yan ta'adda suke da yawa ko kuma wurin da yake da barazanar tsaro, kaga 'yan sanda za su ba sun san yadda za su ba hukumar zaɓe shawara, kuma sun san yadda za su gyara wurin kafin lokacin zaɓe ya zo.
Amma to, Honorable Gajo, ba za a ce kowa da aikinsa ba? Ba za a bari su su yi aikinsu, ita hukumar zaɓe ta yi aikinta ba?
Shi ne ai wato ita rundunar 'yan sanda, kamar yadda na gaya ma, ita tana lungu da sako, tana da ko'ina, tana da police stations, tana da divisions, tana da outpost.
Me ruwan INEC sai tuntuɓe su?
Dole ta tuntuɓe su saboda su ne za su tsare zaɓen ranar zaɓe. Shi faɗan sanda fa ko wannan kulki nan da ake cewa faɗi gaskiya wadda suke kwala bat talk true ɗin nan da suke riƙewa ranar zaɓe fa, ko shi ba sa riƙewa. In ka ga mutum da makami, ɗan patrol ne, masu tare zirga-zirga ne, ka gane ai, masu tare zirga-zirga ne. Amma waɗanda suke tare akwatin zaɓe, shi Sardauna ya sani, 'yan sanda ne masu masu wannan.
Amma yanzu ka natsu cewa za a iya yin zaɓen a 25 ga watan 2 ɗin nan?
Yanzu alal misali, ai tun da aka fara wannan za a yi zaɓe ba za a yi zaɓe ba, ai shugaban 'yan rundunar 'yan sanda, Inspector General Alkali Baba, ya yi taron su 'yan sandan, ya kira kwamishinoni ya yi meeting da su, ya kira AIG ya yi meeting da su akan yadda za a gudanar da zaɓen, su tabbatar su je su yi tsare-tsare su tabbatar cewa za a yi zaman lafiya. Wannan shi ya yi a matsayin shi na shugaban 'yan sanda ne don kada a ce an samu matsalan tsaro, kamar yadda shi yake faɗa cewa sojoji suna cewa babu tsaron da za a yi zaɓe. Kaga ya sha bamban. So shi soja baya cikin jama'a, wanda yake cikin jama'a ɗan sanda ne. So hukumar zaɓe, ni shawarar da zan ba mu hukumar zaɓe shine ta rinka yin tsare-tsarenta da rundunar 'yan sanda. Idan tana yi da rundunar 'yan sanda, Zaben zai zo da sauƙi a ko ina ne, ko a sansanin 'yan gudun hijira ne, ko a ina ne, ko a wani rumfa ne, duk dai a wurin da za a yi zaben, ya tabbatar cewa 'yan sanda sun sa ido a wurin kuma an sa tsaro. Ka gane ai? A kare ƙuri'ar mutane, sa'annan a kare sakamakon zaɓe. Wannan shine babban nauyin da yake kan hukumar zaɓe, amma ina gani bata san wannan ba.
To, watakila nan gaba za mu ƙara fayyace mata yadda ya kamata ta yi. Bari in je ga Sardauna. Shin wasu na ƙorafi da yawa, musamman ma jam'iyyun adawa, cewa kasancewar hukumar zaɓe tana karɓan kuɗaɗenta daga gwamnati, tana naɗa kwamishinonin zaɓe, wannan ya isa ya zama hujjar da zai zama barazana cewa ba za ta yi abin da ya kamata ba, kamar yadda ko shi Honorable Gajo yake magana?
To ai da farko honorable da yake maganan ba za ka ga laifinsa ba, saboda shi ɗan kishiya ne rikon mai haƙuri. Idan mutum ya zama ɗan kishiya rikon mai haƙuri, to dole ne ya zamanto wani lokaci za ka ga saɓanin abin da ka sani. Me yasa nake da faɗin wannan magana shine irin kasan ko shi waye ne kuma a kan me yake magana.
No.
Sai ya zamanto a ranar zaɓe za ka ga ɗan sanda baya riƙe da ko kulki. So dama shi wannan an ya tsaya ne yana kallon mutanen da ya kamata su yi zaɓe, ya tsarin yake inda ake zaɓe ana zaune lafiya.
A inda ake zaune lafiya.
Sannan daga nesa ba da su kaɗan akwai 'yan sandan da suke tsaye, kuma su aikinsu inda duk wata tarzoma take za su hau su kwantar. To bari in baka misali. Zaɓen da aka yi na baya bayan nan na gwamna shine na jihar Osun. A jihar Osun an tura 'yan sanda ba su kasa 30,000 ba. To sai ka ce hukumar INEC ba ta da haɗin kai ko da kyakkyawan fahimta da ita hukumar 'yan sanda.
Haɗa kai.
To kaga akwai bambancin fahimta ta da fahimtarsa.
Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa.
Ina Ina son ka sani cewar a daidai wannan lokacin za ka iya gane cewar a shi ɗan sanda ba da haƙƙin yin zaɓe ko rashin yin zaɓe.
Zan dawo kanka.
Matukar ma baka sanar da shi ba, ba ruwan shi da kai. Ko hanya ka fito in za ka yi zanga-zanga na lumana, idan ka tura wa 'yan sanda suka cewar rana kaza za mu yi zanga-zanga na kasancewar Gajo a matsayinsa na minista ya cinye kuɗi da filayen Abuja, saboda haka za mu yi mai zanga-zanga na lumana domin ya san muna kallon shi. To 'yan sanda a ranar za su fito, za su ba ku kariya, domin a cikin zanga-zangan ku ba tashin hankali. To kaga inda ba dan ka gayyace su ba ne ba za su je ba. So idan za a yi zaɓe, idan kaga 'yan sanda, ai dama INEC ne, hukumar INEC ne ta gayyace su. Ɗaya kenan abin da nake so ka gane. Sannan idan ana maganan mutanen da suke wannan korafin, ba ka hana mutum ya yi korafi, domin marigayi Sir Ahmadu Bello a Sardaunan Sokoto yana faɗin baka iyawa, baka gamawa, kuma ba a yaba ma. To idan har akwai waɗannan dama a ajiye wanda mun riga mun san su a matsayinmu na 'yan adam, ma'ana muna da kashi da rauni a rayuwarmu, ai kamar laifi ne ko a addinance. Me yasa aka yi tuba? Don an san za ka yi laifi. Idan ka yi laifi sai ka tuba, tuba irin ta gaskiya. To duka wannan akwai shi a cikin rayuwar dan adam. So duk abin da yake akwai, idan ka hada hukumomin INEC, shugabanninsu da suka yi aikin zaɓe daga dawowa kan turbar demokaradiyya 1999 zuwa yau, babu wani wanda ya fi Profesa Mahmud Yakubu ƙoƙarin gwada adalci. Barin gaya maka.
Tun daga
Tun daga 1999 zuwa yau babu wani wanda ya yi aikin zaɓe da ya fi shi gwada adalci. Kaga dai Profesa Jega, Attahiru Jega, kasan yana da tsantseni da shauransu, amma da shi din muka ga yadda aka yi a shekara 2011 sanda Jonathan ya zama shugaban kasa. Da shi din muka ga yadda aka yi zaɓe wa Muhammadu Buhari ya zama shugaban kasa. To shi kuma tenuwa ɗinsa guda ɗaya kawai ya yi, daga nan ya ƙi kara guda biyu, domin ya fara da Jonathan ya karasa da Buhari. Buhari ya ci zaɓe bai daɗe ba ya ce ya gama, za a yi renewing, ya ce ya ishe shi. To abin da nake ƙoƙari na faɗa a nan wurin shine shi wannan tenuwarsa na biyu kenan, shi Farfesa Yakubu, kuma har 'yan gwamnati suna nuna cewar kamar ya fi son jam'iyyar adawa. Kaga idan babu alamun adalci a tattare da shi, da mutumin gwamnati ba zai ce kaza ba.
Ba za a nuna.
Akwai inda muka san ayyuka irin na halan bera na PDP da suka yi a baya, amma shi bai da a yi haka da shi ba.
Duk mutumin da ya je zaɓen Ekiti ya yadda an yi adalci. Duk mutumin da ya je zaɓe Osun ya yadda an yi adalci. Kila da ba a yi hakan ba, ko ma me zai faru a nan gaba? Misali na Osun, na ji maganganu na tasowa daban-daban a kotu, amma dai waɗanda ake sa rai a bayyane haka zai ci zaɓe a bayyane, ya ci zaɓe. Saboda haka kana iya cewa wannan mutumin baya yin abin da ya kamata, kuma kana gaya min cewar mutumin nan baya daidaito. Ka duba jihar da kai take makwabciya da kai, yadda aka ci zaɓen a shekara 2019 tsakanin tsohon gwamna Barista MA da shi mai gwamna na yanzu Bala Muhammad Kaura. Ka duba bambancin yawa, wanda idan da kaman da ne, kila da an yi amfani da hukumar INEC da makamantansu an turmushe Kaura.
Sai da aka tafi zagaye na biyu.
A jihar wacce take jihar Sokoto, kaga yadda ta kaya tsakanin mai girma gwamna Waziri Tambuwal da shi Ahmed Aliyu, wadda kuri'a 300 ne da wani abu. Idan da irin INEC ta dace, da an yi amfani da ita irin su Maurice Iwu, an yi lalata, ana cikin ba da kuri'a aka ce ga wanda ya ci zaɓe a shugaban ƙasar Najeriya. So saboda haka idan ana yin adalci, dole ne ka yi wa mutum adalci, domin adalci ne ma ya sa shi Farfesa ya ce duk abin da ake ba da na haƙƙi yin zaɓe, wannan gwamnatin ta miƙa musu. Kuma abin da ya sa ta faɗi wannan, kana kallon abin da yake faruwa a yankin kudu maso gabashin Najeriya, dole ne ya tsorata, dole ne kuma ya faɗi waɗannan maganganun. A yankinmu da muka fito da ni da shi, arewa maso yamma, yana kallon wasu wuraren yadda abin yake faruwa. Idan ya yi kwan gaba, ya yi kwan baya, menene laifin faɗin shi? Wannan shine fahimta ta.
To, bari in je ga Gajo, za a iya yadda da cewa tun da aka dawo wannan jamhuriya ta huɗu a daga 1999 zuwa yanzu ba a samu hukumar zaɓe mai nagarta irin wannan ba, wanda kuma galibin shekarun ma a ƙarƙashin jam'iyyar PDP suka gudana. Ba za a iya yadda cewa wannan hukumar zaɓen ta fi zama mai cin gashin kanta sama da na baya ba, waɗanda ya kawo misalai da irin jihohin da jam'iyyar ce ma ke mulki amma 'yar adawa ta karɓa, kamar kun ci gajiyar Ekiti da Osun ɗin da ake kafa hujja da su a baya-bayan nan.
Kasan shi mai uwa a gindin murhu ko da yaushe shi
Shi ke ƙoshi ko?
Ya cin tuwon sagaya.
Ka gane?
To, shi ke cin tuwon zagaya.
Abin da nake nufi, Sardauna, ba wai ina nufin cewa hukumar zaɓe ba ta da adalci ba ko ba ta yin da wannan. Cewa na yi tsare-tsarenta ba ta yi da 'yan sanda. Tsarin farko da za ka yi, sai ka yi da jami'an tsaro. Ka gane ai? Ba wai sai ranar zaɓe ba, kamar yadda na faɗa, sai jajiberin zaɓe. Kaga misalin da ka bayar na a ɗauki jami'an tsaro da 'yan sanda da sojoji da air force da navy da road safety da wane ne da waye, Har da road safety da VIO, duk a tattara su a kai su jiha ɗaya a jibge kusan mutum jami'ai kusan 30,000 da wani abu.
Har da road safety. dubu 30.
Ba irin shi ake so ba. Ka gane ai?
Wanne ake so?
Waɗansu wuraren suna can ba su da tsaron, ka tattare waɗannan jami'an tsaro sati guda a gari ɗaya. Kuma idan ka duba kuɗin da ake ware musu, ana kashe kuɗi da yawa a wannan fire service brigade approach da ake yi. Ka gane ai? To idan kai tsari, misali yanzu kwamishinan Osun State
Na 'yan sanda.
Na 'yan sanda, idan aka yi tsari da shi, ga yadda hukumar zaɓe, ga ranar zaɓe, ga ranar da aka sa ranar zaɓe, ga yadda za mu gudanar da zaɓen, ga lokacin zaɓen, ga time ɗin da za a fara, ga time ɗin da za a ƙare, ina ne flash point, ina ne risk area, ina ne confidence area. Ka gane ai? Duk idan an yi identifying ɗinsu, sai a ce to 'yan sanda ku yi aikinku. Ka gane ai? So wannan shine kafin zaɓe ya zo za su ba ma 'yan sanda, jami'an tsaro cewa kamar kwana 40 ko kwana 90 kafin zaɓe suna INEC tana karɓan security report na yadda zaɓen zai gudana a hannun rundunar 'yan sanda. Wannan tsari ne da Da ƙasashen duniya suke yi. Ka gane ai, da duk hukumar zaɓe na duniya duk haka suke yi. Shi yasa kake gani ba a yin ba ana yin zaɓe lafiya, wurin da rikici yake tashi sai a wurin sakamako. Ka gane ai, saboda shi mutane ba su san abin da su zaɓa ba. Sa'an nan kuma ina so in sanar da Sardauna cewa su jami'an tsaro ba wai taya wannan hukumar zaɓe yin zaɓen za ta yi ba. Balantane a ce wai a wata jiha 'yan adawa sun ci zaɓe. A'a, ba haka ba ne.
To,
Shi 'yan adawa suna cin zaɓe da ƙuri'a ne, suna kada incumbent. Sa'an nan kuma wata gwamnatin ma, gwamnatin da take kai ma, incumbent ɗin tana sake cin zaɓe.
Da ƙuri'a.
Duk mun ga wannan abu da ƙuri'a. Amma su ina gani abin da ya fi ba su haushi ko takaici shine yawancin jihohin da ake zuwa ana yin zaɓe, hukumar wurin da suke gani kamar cewa suna da ƙarfi ko suna da wannan, sun manta cewa suna ɓata ma mutane rai. So idan an je zaɓe, mutane suna ba da zaɓensu, suna ba da zaɓensu yake sa ake kada wadda yake kan kujera ko wadda baya kan kujera ya ci zaɓe, ko wadda yake kan kujera ya sake cin zaɓe. Ka gane ai, wannan duk ƙuri'a ce take determining wannan, ba hukumar zaɓe ba,
hukumar 'yan sanda.
Ba hukumar 'yan sanda ba. Su aikinsu waɗannan su yi tsarin zaɓe, waɗannan su yi tsarin tsaro.
To, tambayar ɗazu da baka amsa min ba, ka gamsu cewa za ta iya yin zaɓen a 25 ga watan biyu nan, ko kana jin har yanzu kana da kokonto?
Shi yasa- A'a. Wannan ina na gamsu cewa za ta iya yin zaɓen, don har ya je Chatham House ya faɗi wannan magana, aka mishi tambayoyi, kuma ya ba ma duniya, don ba 'yan Najeriya kaɗai ya yi magana da su ba. Yawanci ma waɗanda suka tambaye shi ba ma 'yan Najeriya ba ne. Amma saboda suna karanta labaran da yake fitowa daga Najeriya, sun ga suna ganin wannan, so sun mishi tambayoyi, kuma ya ba da assurance da guarantee cewa za a yi zaɓen. Sun yi tanadin yin zaɓen ran 25 ga wata. Sa'an nan kuma akwai tanadin da suka yi ma na idan an samu wadda bai an samu bai kammala ba ko Ko an zo Kunnen doki, za a je zagaye na biyu ma sun shirya.
zaɓen bai kammala ba, A shiga zagaye. Kunnen doki.
Ka gane ai? Kuma ya tabbatar ma da duniya cewa duk kayan zaɓe ya karɓa, yana Najeriya. Ka gane ai? Kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya faɗa da kanshi cewa duk tanadi na hukumar zaɓe ya ba su. Kuma ya gaya mana shi Professor Mahmud Yakubu ya gaya mana cewa last consignment kayan wannan BVAS machine din, wannan din shi na ƙarshe ya zo Najeriya, sun ansa. Ka gane yayi? Kuma ya ce a kowanne akwati suna da backup BVAS da batteries, har da ma generator, duk sun yi tanadin shi na wannan zaɓen, saboda idan wannan mashin din ma yana da matsala, za su ɗauko wani.
To, a mai gurbin.
Ka gane yayi? In an samu matsalar batir ma, suna da extra batir da za su sa. Ka gane yayi?
Masha Allah.
Duk wannan shiri ne na duk ya faɗi wannan maganganun. Ka gane yayi? Kowa ya yaba mishi, kowa ya ji daɗi. Ka gane yayi? To amma maganganun da suke biyowa da kafin maganan shi na jiya a Chatham House su ne ba su da daɗi.
To, amma yanzu ya wanke wata ya fara wankewa.
Yanzu ya wanke.
Ya wanke. To, bari mu je ga hutun rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu dora daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa a game da tufka da warwara na ita hukumar zaɓe na cewa ko kwan gaba kwan baya, cewa za ta iya kuma ta dawo daga bisani ta ce ba za ta iya ba. Amma dai muna jin fashin baki daga malamai waɗanda suke mana ɗaya bayan ɗaya. To, yanzu lokaci ne da za mu numfasa mu tafi hutun rabin lokaci, amma ba jimawa za mu yi ba. Idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka dakata. Ku dakace mu.
Haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kafin tafiya hutun na rabin lokaci, muna tattaunawa ne akan tufka da warwara na ita hukumar zaɓe akan cewa za ta iya zaɓe ko ba za ta iya ba. Duka dai tana kafa dalilan ne akan matsaloli na rashin tsaro wanda ya haɗa har ma da kai hare-hare ga ofisoshin ita kanta hukumar zaɓen da ke sassa daban-daban na Najeriya. To muna tattaunawa ne da Hassan Sardauna, wanda yake masanin harkokin siyasa kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum a cikin wannan zaure, tare da Honorable Habib Gaji, wanda yake shi ma dan siyasa ne kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. To malamai, barkanmu da dawowa.
Malam Umar, barka ka dai da masu sauraron mu.
To bari in fara da kai bayan dawowa daga hutun rabin lokaci. Shin ita wannan hukuma ta zaɓe INEC, kamar yadda ka kakkafa hujjoji a baya da aka yi ta samu tun daga Maurice E wanda ake ya bayyana ma sakamakon zaɓe kafin ana ma tsaka da tattara sakamakon zaɓen, za a iya cewa wannan lamari ya wuce, ko a ce tarihinsa ya kau a Najeriya, kawo yanzu babu wani kokwanto da ake yi na cewa ita wannan hukumar zaɓe za ta yi wani abu mai kama da haka?
Ai wani abin da baka sani ba, ka san zaka je ana ba da misali da demokaradiyya a wasu ƙasashe. Kana ƙasan nan aka dinga ƙorafi, wa yake da suna, Donald Trump, a zaɓensa, cewar irin aron gizo aka yi, wato hacking na abin nan zaɓe.
Da sa hannun Rasha.
Ƙasar Rasha ta ya ci zaɓe. Na san kana nan lokacin da ake wannan maganganu. To idan ƙasar da ta shekara wajen shekara 300 tana demokaradiyya za ta tsinci kanta a irin wannan tsarin, to ina ga Najeriya da wadda take shekara 26 ko 24 kai, ko 23 za a je 24 kenan. To abin da nake ƙoƙarin in ce ma, demokaradiyyar mu a shekara 20 ta fi demokaradiyyar Amerika a shekara 60 inganci. Haka ƙasar Ingila, haka inda duk baka sani baka tunani. Ai akwai ƙasashe a Afirka da suka daɗe suna yin demokaradiyya, amma idan ka ɗauki yadda tsarin yake da canje-canjen da ake yi da gaugawa da shauransu, saboda irin kwakwalwar mu ta balaga, ta bunƙasa, za ta iya ɗaukan duk wani yanayi, za ka sha mamaki. Ai ba ma tafiyan mi hawainiya ai a wannan tsarin na demokradiyya din. Muna ƙoƙarin kamo duniya. Misali, a shekara 8 da ake nema a gwamnatin nan, kana iya gane cewar an yi ƙoƙarin an dasa dogon layi, irin layin jiragen ƙasa, ana wasu an gama, wasu ana yi. Masana ilimin ci gaban ƙasa sun gamsu cewar ba ka iya ci ƙasarka ba ta iya ci gaba sai ta samu abubuwa kusan uku. Na farko, sai ya zama tabbaci akwai wadataccen abincin da za a ci a ƙasa. Sannan na biyu, idan an zo kan harkan samar da aikin yi da abin da zai gina ƙasa, to sai ya tabbata an samu hanyoyin mota masu kyawu, an samu hanyoyin jirgin ƙasa wadatattu masu inganci, sannan ka yi maganan ƙila harkar jiragen sama. To a na uku kuma, a dole ne sai kana yin maganan tsaro, wadda shine zai baka damar ka je kasuwa, ka je karatu, ka kwana lafiya, ka tashi lafiya, ka zo Kaftan TV ka zauna, ka baje babbar riga, ka karya hula kamar na wannan dan wannawa, ka dinga faɗin abin da ranka yake so. To wannan gwamnatin ta ɗora tubali akan abubuwan da ko muna so ko ba ma so. Bambancin shine ba kowa ba ne zai iya ganewa. So saboda haka a ce maka wata duniya tana magana ko akan harkan ci gaba a harkan zaɓenmu ko kaza ya wuce, ai duk abin da ka gani akwai tarihi, duk abin da kuma ya faru don tarihi ne. Kuma shi tarihi ana amfani ne da shi ne domin gyaran gobe da har inda baka sani ba nan gaba, domin amfanin 'ya'ya da jikoki. To iya abin da muka sani shine barnan da Muris suka yi a baya, mun ba su da su da halayensu da kuma Allah da ya halicce su. Wanda kuma aka yi a baya baya da wanda ake kai yanzu, inda in ana yin barnan ko ba gane ba, ana yin ƙoƙarin gyara. Ai idan ka lura da tsarin da ake ciki, ba a taɓa gwamnatin da take da sarkakiya irin gwamnatin nan ba. A cikin gida ana yakanta, a wajen gida ana yakanta, a cikin gwamnati ana yakanta, yan gwamnati suke yakan yanta. A to ba a yi ba. Abubuwa ne da ka san su bayyananu. Ka ji mutum ya fito yana cikin gwamnati yana Dora ma gwamnatin nan nakiyar guduma ta zagi ko ashar ko kuma wasu abubuwa. Kama ji ana ce maka, to yanzu a cikin zarge-zargen da ake yi, zaka ji ana gaya maka cewar shugaban babban bankin Najeriya, gwamnan babban bankin Najeriya ya ba wasu mutane wanda suke ɗaukan ɗawaini an ta'addancin kuɗaɗe rance. To idan in gaskiya ne wannan maganar, a cikin gwamnati wanne ne, ina ka taba jin irin wannan? Idan da a wancan gwamnatin da aka yi wannan zargin, Sanusi Lamido Sanusi ya ta kotu, kuma kotu ta wanke shi, ta tabbatar karya ne, zargi ne kawai domin ana bukatan a cire shi a cikin kujerar gwamnati. Amma shi wannan har hira yake yi da wasu mutane da suke da kuɗaɗe da suka kai naira tiriliyan 17, kuma mai kuɗin ya fito ya yi magana ya kuma gaya maka. To idan kana maganan ci gaba, to a wannan gwamnatin duk abin da ka sani akwai sauyi. Yanzu inyamurin da yake tahi daga nan in zai je Kirsimati, dama daga shekara sai shekara Ibo yake zuwa, mu waɗanda muka sani, zai je Kirsimati, da ya bar Abuja awa 6 ya kai shi Anambra ko Enugu, saboda sabuwar hanya ta Muhammadu Buhari. Amma babu mutumin da suka tsana irinsa. Idan ya zai biyo ta Enugu ne ta nan jihar Benue, idan ya fita ta Nasarawan Toto ɗin nan, ga sabon hanya, ga sabon titi, gada, shi ma tun daga nan awa 6 ya kai shi. Idan kana maganar mutumin da yake nan cikin garin Abuja ne, da yana zuwa Kaduna kullum a jirgin ƙasa yake tafiya. To amma saboda hasada irin na ɗan Najeriya da san barna, sai da aka datse wannan titin jirgin ƙasan na wajen wata 7. Wannan kenan. Idan kana maganan hanyoyi ne, ga nan hanya daga nan garin ana gyara ta, yanzu ma daga Kaduna zuwa Kano kusan ta kusan kammaluwa. Amma kullum mutumin da yake bin hanyar nan, ko dan Kano ko dan Jigawa ko dan ina ne, shi ke zagin masu gina wannan hanyar. Idan ina son maka hukumar INEC, shi yasa na ce maka tun da aka yi Najeriya ta komo zaɓe, harkar siyasa, ba a samu ingantaccen zaɓe, mutum wanda ya jajirce akan ra'ayinsa, mutumin da kake tunanin ka kuma gamsu cewar yana da adalci irin wannan Farfesa Mahmud Yakubu din ba. Ni a wurina ban taba ganin shi ba ma ni a duniya. Ni ban taba ganin shi ba sai dai a gidan talabijin, irin wannan abin da ake cewa kalo kalo na da wanda da ake sa haka kalla. To ni ban da talabijin bana ganin shi, amma na gamsu cewar, ban ce 100% ba, daidai gwargwado ya nema al'umman Najeriya akan harkan zaɓe adalci, domin ni na buga misali da shi. Ko da aka so a yi mana kwanta-kwanta a cikin awa 20 da wani abu ko 10 a jihar Kano, aka shigo da tsari, aka ce wannan inconclusive ne. Kuma da aka yi zaɓen ƙarshe na abin nan, a nan a gama, aka gama zaɓen, kuma abu ya
nuna. Bari in je ga Honorable Gajo.
A gama aka yi zalunci.
Watakila kawo yanzu za a iya la'akari dai da irin waɗannan zantuka da ake cewa mu galibi 'yan Najeriya ba mu cika yaba wani al'amari ba, sai bayan ya shuɗe muke iya gane yadda yake. Ita wannan dimokuraɗiyya, ka gamsu cewa ta yi balagar da ta kai kimar da in ana ma kwatanta ta ta ƙasashen waje? Kuma kwana-kwanan nan ma kusan ƙasashen Afirka sun baiwa shugaban kasa Muhammadu Buhari lambobin yabo kala daban-daban akan inganta dimokuraɗiyya, kai har ma ƙasar Birtaniya ta karrama shi akan wannan fice da ya yi na ɗaukaka dimokuraɗiyya zuwa wani mataki. Kai a ɓangaren ka ya ka kalli?
Kana ji ko, kamar wannan maganan lambar yabo ko Ko yabon gwamnati, abinda muke tattaunawa a kan shi shine gaba kon baya.
To me yasa? To ai duk akan zaɓen ne, in dai dimokuraɗiyya ya inganta.
Na zaɓe, ko ba haka ba? Ina ganin Sardauna ya manta cewa hukumar zaɓen nan ba wata jam'iyya ce ta kafa ta ba. Hukumar rundunar soja, gwamnatin soja ce ta kafa wannan hukumar. Kuma a gwamnatin da yake cewa an yi zalunci, su suka fara amending din act din.
Kwaskwarima.
Suka yi mashi kwaskwarima. Ka gane yayi. Kuma a haka a haka kuma kowanne ya zo yana ɗorawa, kowanne shugaba ya zo yana ɗorawa akan nasarar da aka samu. Ko Maurice wanda ya zaga da ya ce Ya yi ya faɗi sakamakon zaɓe, ana zaɓe.
Kai baka gamsu da wannan.
Amma akwai Amma ana tattara ƙuri'u, ya faɗi sakamakon zaɓe.
Ana tattara ƙuri'u.
Wannan ba adalci ba ne, ka gane ai.
To, me adalci?
Wannan ba adalci ba ne, amma shi ma Maurice Iwu akwai gudunmuwar da ya bayar a wannan harkar zaɓen nan, don shi ya yi wannan katin na lamination ɗin wadda Jega ya zo ya mai da shi
Kati na roba.
Kati na roba, ya kawo card reader, ka gane ai. Sa'an nan kuma Professor Mahmud shi kuma ya yi introducing BVAS.
BVAS.
So kaga is transformation to transformation to transformation.
Continuity.
Ka gane ai.
To, amma ka yarda cewa Na'am.
Shine continuity, shine demokradiyya. Ka gane ai. Bayan haka shi a kullum idan zaka nemi laifi, kar ka wani kauce ko ka wannan, ka tafi straight kawai ka faɗi ga wurin da laifin yake.
Yake.
Ka gane ai. Misali kamar zaɓen Amurka da ya bayar misali a kan shi, ai ba hukumar zaɓen Amurka aka yi hacking ba, jam'iyyar Democratic Congress server ɗinsu ne aka yi hacking. Ka gane ai, a zargin su wadda har yanzu kotu bata tabbatar da hakan ba, kuma ba a san waye ba.
To me ya haɗa shi
Ka gane ai, jam'iyya ne aka yi hacking. So ba za ka ce zaɓe bai da sahihanci don wata jam'iyya ta samu Naƙasu ba, ka gane ai.
Naƙasu.
Wannan shine mu a nan Najeriya abin da muka sani.
Za a iya cewa dimokuraɗiyyar da zaɓen, tsarin zaɓen ya balaga ko bai balaga?
A'a, na faɗa ya fara balaga.
To.
Ka gane ai, zai balaga ai. Kullum ita fa duniya fa kullum sabon ci gaba ake kawowa, kullum sabon ci gaba ake kawowa. Da kwamfuta rindimemen gidan talabishin ne, yau gashi nan a hannunka, ko ba haka ba?
Sosai kuwa.
Gashi nan a hannunmu duka. Ba sai ka je ofis ko gida ka girka shi kana kallo kana tafawa ba, kawai a hannunka ma za ka bubbuga maka. To su haka yake, duk lokacin da aka samu sabon technology, ka gane yayi, then you transform, you improve, ka gane yayi. So shine tsari, ka gane yayi. A maganar aiki Muhammadu Buhari, me Muhammadu Buhari yayi don ka yi gada a wannan
To ka ce dama kar mu shiga abin da yake waje
Shine nake so kwada mu tsaya a wannan din saboda A maganar zaɓe din.
Bari mu je zagayen ƙarshe, a maganar zaɓe.
Amma idan maganar Muhammadu Buhari za yi, me yayi? Niger Bridge 1.6 km, 1.6 km still Still 'yan wannan garin ranar Christmas, wadda ya tashi ranar Christmas sai ranar New Year ya isa.
Bai ma kai kilomita 2 ba.
A nan hanyar Kano nan, Kano Kaduna nan da yake faɗa, yake cewa mutane suna ganin laifi, dole mutane su ga laifi. Ka taso daga garinka ka zo har Kaduna, ka makale a Kaduna ka yi awa 10. Abin da ya faru ranar New Year kenan.
Aiki ne fa da ya kai kilomita 450 a ce kawai a lokaci da ake so a gama aiki.
Yawa To ka gani kuma ran da hanyar bata da wannan go-slow nan, in kai sau sai ka fasa taya ko ka bata mota. Kuma a ce kar ka yi korafi. Umaru Musa Yar'Adua daga Zuba har Giri Junction da Airport Road, daga nan ta wannan ta Zuba wadda ta shigo cikin gari, ta bulle ta je har stadium, ta kai har airport, har Giri Junction. Umaru Musa Yar'Adua a wani lokaci yayi? Bai ɗauke shi lokaci ba. Wannan hanyar Kefin nan da yake faɗa, zamanin Obasanjo aka yi dual carriage. Ina NYSC a Nasarawa, na NYSC a Nasarawa State, kana ji ko? Hanya ɗaya ce, amma a wannan lokacin Obasanjo ya zo ya sa aka yi Hanya biyu ta kai zuwa Maraba.
hanya biyu.
Lokacin da Queen Elizabeth za ta zo aka yi shi saboda an yi international market, wuri ya ci gaba, kasuwanci ya zo, arziki ya zo, mutane za su garuruwa za su bunƙasa.
Obasanjo ya yi wannan express ɗin nan, ya kai shi har Keffi. Umaru Musa Yar'adua ya zo ya ba da kwangilar da za ta kai har Makurdi.
To So mu a cikin maudu'i, bari mu ɗauki
har wannan. So aiki ba abin da in za mu faɗi abin da Buhari ya yi, ba abin da Buhari ya yi.
To za mu zo mu duba wannan al'amari, amma yanzu Sardauna, a gurguje a cikin zagaye na ƙarshe kuma a mintocin da muke da shi, mu naɗe tabarmar shirin nan a kan ita wannan hukumar zaɓe da yake magana ɗazu. Shi Farfesa Yakubu ya je Chatham House na Birtaniya, har ma ya yi maganganu, ya ƙara ba da tabbacin cewa za a gudanar da wannan zaɓe, har ma ya ce sun yi tanaji na biyu ma wanda idan zaɓen bai kankama ya kammala a wa'adin farko ba, za su shiga zagaye na biyu. Me yasa ake tunanin zaɓen zai shiga zagaye na biyu?
Yawa, wato abin da mutane ba su sani ba, ita ci ko shi ci gaba kullum yana tafiya ne da abin da Bature yake ce plan A and B. Yawa, idan wannan ya dode a hanya, sai ka ɗora karo kashi na biyu. Da za ka je gidan wutar lantarki NEPA, irin Shiroro Dam ko Kainji, za ka ga wani abu da baka taba gani ba in baka taba zuwa ba. A turbine din da suke ba da wuta, na taba zuwa dukansu guda biyu. Zan baka misali na Shiroro, su shida ne. A guda shidan nan, guda uku suke aiki, guda biyu suna tsaye, ɗaya yana experiencing abin da ake cewa annual maintenance. Su wa'annan guda ukun da za su tsaya, sai wa'ancan biyun su kama aiki saboda kada a samu duwa ɗayawar wuta. Ka fahimci wannan magana? Sannan akwai inda za su kaje su nuna maka reservoir na wuta na awa 24, ai awa 48 kai.
Kwana.
Yawa, ko da duka gas turbine din za su tsaya, to za wannan wutan za ta samu, ma'ana har kenan a samu yadda za a yi da wayannan turbine din su dinga harbin ruwa.
wancan kuma zai
To abin da nake so na ce a nan wurin wa dan uwana Gajo, gaskiya ne, ko wani abu da ake yi, continuity save democracy in ji Bature. Wato ɗora abu akan ci gaba shi yakan ba da ingantaccen tabbacin rayuwa na dindindin. Idan Mahmud Yakubu a Chatham House ya ba da wannan dama na alternative din, shine akwai yiwuwar fahimtar 'yan siyasa ko 'yan fashin bakin siyasa, mutum huɗu da suke takara suna da ƙarfi, da shi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan jihar Kano kuma tsohon sanata minista, da shi Peter Obi, tsohon gwamnan jihar Anambra, minista kuma mai ba shugaban ƙasa shawara a da, da shi mataimakin ne tsohon shugaban ƙasa na Najeriya a da, Wazirin Adamawa Atiku Abubakar, da shi Ahmed Bola Tinubu, tsohon gwamnan jihar Lagos kuma tsohon sanata a takarar gwamnan jam'iyyar APC. Ana iya kankankan ko ana iya dan bambancin kaɗan irin wancan maganar da na gaya maka. To idan aka samu wannan, akwai abin da Bature yakan ce second round. Ko a kwanan nan an yi shi a ƙasar Isra'ila, ko a kwanan baya an yi shi a ƙasar Kenya, idan baka manta ba. Yawa, to wannan shine a yi hankali. Shi yasa nake nuna ma cewar kila abin da dan uwana bai so ya ji, Mahmud Yakubu ya fi shauran ingantuwa. Sannan ya samu wannan ingancin ne ta dalilin jajirtaccen shugaban kasa Muhammadu Buhari. Wannan shine abin da nake so in gaya ma. Kuma abin da nake so in gaya ma, idan ya ce Second Niger Bridge aikin banza ne, shekara 16 suka yi ta a takarda, ko a ƙasa bata taba ba. Haka wannan hanyar da yake faɗi na Umaru Musa nan, daga nan zuwa Makurdi, ko sharan foge ɗaya ba a yi ba. Yanzu duk hanyar gata nan ana yin ta daga nan har Akwanga an gama, kuma tituna gida biyu daga nan har cikin Makurdi, ba wani gada na rafi da ba a yi ta ba. So saboda haka idan har kamar shi zai iya cewa daga inda ya fito jihar Jigawa, idan ka bar Kano har sai ka dangana da Damaturu, inda ana bacci ana tuƙi da an yi saboda Muhammadu Buhari sukuk ɗin da ya musu. Haka daga jihar Kano har ka sauka cikin garin Katsina, kusan kaɗan yanzu ya rage. To daga Sokoto sai ka gangaro Yabo, ka gangaro Jega, ka gangaro Koko, ka gangaro Yawuri har cikin Kontagora. To wanda kuma sannan ya zo ya ga mana wani abu daidai da man fetur, yanzu kai kana cikin 'yan Niger Delta na arewa Najeriya, wanda da babu shi a arewa, ka samu mai, kai dan Gombe da Bauchi.
To masha Allah.
Honorable Gajo, a cikin minti 2 za mu karkare wannan shiri saboda lokacin da aka ɗebar wa shirin ya cika.
Shi ma Buhari ya je dasa mai ne. Ina so in gaya ma Sardauna cewa shi bai san Professor Mahmud ba, ni na san shi. Malami na ne.
Kai kun haɗu da shi? Oh, malamin ka.
Ya koyar da ni.
To ya ka kalli nagartarsa?
Wato shine na ce maka kowa da irin hikimar da Allah ya mishi da basirar da Allah ya mishi, kowa da irin yadda yake yi ma shugabanni biyayya ya biya bukatan shi. Ka gane yayi? So ba za ka ɗauki wannan ɗin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ka ɗora akan hukumar zaɓe ba, tunda Buhari da kanshi zaɓen baya ya ce ba ma wanda zai ci zaɓen, shi zai ci zaɓen. So ko an yi zaɓen ko ba a yi ba, shi ya ci a 2019.
Wannan ai fata ne, fata ne.
A'a, ai ba fata ba ne ai. A national television ya faɗa, duk duniya kowa ya ji shi. Ka gane ai? So ko an yi zaɓen ko ba a yi ba, shi ya riga ya ba kanshi ci.
Amma salo ne wannan na 'yan siyasa.
So mai Professor Mahmud zai yi a zaɓe? Dole ya ba shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ci, duk da bai ci ba. Mun san bai ci ba, murɗewa aka yi. Ka gane ai? Amma irin su Sardauna da yan APC za su zo su zauna su rinka cewa ai wannan din ba a taɓa yin shugaban zaɓe irin Mahmud Yakubu ba.
Bai ci ba?
Saboda me? Saboda ya musu abin da suke so a 2019. Ka gane ai?
To, amma kace shugaba Buhari ya faɗi da gaske.
So yanzu Yanzu shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya faɗa tun last year ya fara faɗan cewa ya shekarar da ta wuce daga June wannan zaɓen, ya ake cewa murnar zaɓen June 12 ko demokradiyya, ranar demokradiyya, yake cewa "I will conduct free, fair, transparent and acceptable election." Ka gane ai?
Kana kokonto akan wannan?
Ya faɗi wannan, yana ta faɗa har ya je United Nations General Assembly ya faɗi wannan. So wannan mun san cewa shugaban ƙasa Buhari baya takara. Ka gane ai? Zai iya wannan adalcin.
Dole yanzu.
Ka gane ai? Eh, dama in shugaban ƙasa zai tafi, normally dama adalci zai yi.
Amma tun yana ƙasa kuma a 2015 ya lashe zaɓen.
Ka gane ai?
Amma me yasa za a yi kokwanton kuma dan yana kai?
Ya Ai a 2015 din ma ai ba a gama kawo sakamako ba, tsohon shugaban kasa ya yi saranda.
To, Honorable Gajo,
Bayan wannan akwai ƙasashen da suke har third round, akwai wadda ma a kotu, a Supreme Court ma ake ba da sakamakon.
taka ma birki
Ka gane ai? So yau idan Najeriya ta shiga cikin wannan tsarin, kaga mu ma mun kafa tarihi kenan.
To, To, muna godiya.
Kaga mun ci gaba. To haka ake so. So an samu ci gaba a zamanin malami na Mahmud Yakubu.
To, muna godiya, Alhaji, Honorable Habib Gajo. To jama'a masu kallon mu, duka duka nan zamu jalin zamun shirin saboda lokacin da aka ɗibarwa shirin ya kawo jiki. To malamai, muna godiya bisa ga lokacin da kuka bamu, sai dai zamu zo mu tattauna akan yanayin ci gaba na baya da na yanzu da watakila muhawarar da ta ɗan fita daga cikin maudu'in da muke ciki. To da fatan kun bibiye mutum daga farko har zuwa yanzu, kuma kun ji irin tattaunawar da ta gudana akan wannan maudu'i na tufka da warwara ta wato ita hukumar zaɓe. To a madadin su bakin duka, wato Hassan Sardauna da kuma Honorable Habib Gajo, sai kuma Suleiman Hassan wanda ya naɗi wannan shiri a cikin wannan zaure, sai kuma Mashud Sadiq wanda ya sada mu da ku. To duka duka anan muke sallama da ku, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauki da wani sabon shirin. Da wannan muke cewa mu kasance lafiya, masu.